Akan ɗaya wanda Larabawa in suka ganka ba dariya suke yi. Yau ban da hauka, riga ɗaya ta isa, amma ka ɗora wata akan wata. Ita ɗayar da ta hau kan ɗaya, me amfaninta? Riga ce fa ta rufe riga, wanda kamata a ce riga ta rufe jikin ɗan adam ƙwaya ɗaya ta isa. To amma haka muka gada iyaye da kakanni, ya muka iya, al'ada ce. Duk tsiyarka agogo ɗaya za ka ɗaura a hannunka ko kana da kala 1000. Duk tsiyarka hula ɗaya za ka sa a kai ko kana da set 1000. Duk tsiyarka takalmi ɗaya za ka sa ko kana da kala 1000. In kana da gida 1000, duk tsiyarka in dare a ɗaki ɗaya za ka kwana. To ina zulamar take? Da kai da goron da ya kwana a soro duk kwana kuka yi, duk a makwanci, ko da naka ya fi nasa, amma dai yadda ka kwana haka ya kwana. Idan Allah ya so ka da bala'i, duk sai ka gama barin addinin naka ka samo kuɗin, sai Allah ya hana ka kwanciyar hankali. Ƙila ya haɗa ka da wani yaro fitinanne ya ta tayan ma da hankali, ƙila ya haɗa ka da wata mata fitinanniya ta tayan ma da hankali. To kuma a duk lokacin da kake wannan iskancin, kuma a hisabin lahirarka, duniya tana gasa ka, lahira kuma tana can tana jiranka. Kadhalika al'azabu wal azabul akhirati akbar. Wanda ma azaba ce, kuma ta lahira ta fi. To da haka dukkanin mai tunani da hankali ba zai ƙoƙari ya barar da addininsa don ko me zai samu a duniya ba, domin ko me ka samu ɗin nan aikin banza ne. Zai yiwu sai ka gama ɗaukar kwangilar da ajandar da komai, sai mala'ikan mutuwa ya ce to ni kuma an ce mun yanzu za ka tafi. Wallahi baka isa ya jira ka zuwa gobe ba, baka isa ba. Ko me ka tanada, ko me ka ajiye, ko me ka shirya, ko me kake hararan za ka zama, dan mutuwa ta gifta magana ta ƙare. In ta zo an daina yawo, ɗan fashi ko ɓarawo, babu shingen kai da kawo, magana ta ƙare. Ba ta sauka sai da ciwo, ita ba sararta lafiya ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Da aka yarfan da ake maka a ce mahaukaci ne kai, ko a ce kana da taɓin kai, ko a ce matsafi ne kai, duk da ɗaya ba haka ba ne. Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin azim. Mala ya ce ai bi liqawlihim laka kahinun aw majnun, ai bi in'amihi alayka, saboda suna cewa da kai kahinun mai duba ne, aw majnunun ko mahaukaci ne, bi in'amihi alayka, wai saboda Allah ya ni'ima gare ka yi maka wahayi. To da haka Allah ya ce ba haka ba ne ba. Ubangiji yana karewa manzansa sallallahu alaihi wasallama faɗa, wanda ko ba daɗe ko ba jima wannan ita ce al'adar Allah game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taɓa shi wallahi ko ba daɗe ko ba jima ba zai wanye lafiya ba. Yo in dai waliyai za a taɓa su Allah ya fushi ya shiga faɗa, ina kuma ga shugaban waliyai, sarkin waliyai. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Gaya mun a tarihi waye ya taɓa zagin sahabbai ya kyakkyawan ƙarshe? Babu shi wallahi. To in dai sahabi za a taɓa shi ba za a yi kyakkyawan ƙarshe ba, to kuma ina ga mai gayya mai aiki. Annabi ka taɓa shi ka ce Allah zai ƙyale ka. Wallahi malamai suna da iya abin da suke yi ne, nauyi ne da Allah ya ɗora musu suke yi, amma wallahi aikin na Allah ne. Allahn da aka taɓa Ka'aba ya sauko da tsuntsaye daga sama ya rugurugu da wanda suka taɓa Ka'aba, wanda Ka'aban nan ba wai annabi ba, private common musulmi farar hula, ƙimarsa a wajen Allah ta fi ta Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min iraqati dami muslim, dami muslim. Duniya ta rugurguje gaba ɗaya a wajen Allah ya fi sauƙi akan a taɓa musulmi ɗaya. Ma'ana alfarmar musulmi ɗaya ta fi duniya, a cikin duniyar na hadda Ka'aba. Abdullahi dan Umar yana zagaye Ka'aba, yana zagaye Ka'aba, ga ƙauyawa sun zo, sai ya tsaya yayi magana irin abin da ake cewa jirwaye mai kama da wanka. Ya ce wallahi na san kai ɗaki ne mai daraja mai kima, amma mumini ɗaya ya fi ka daraja a wajen Allah. To wannan Ka'abar da musulmi ɗaya fara hula, ba annabi ba, ba mursali ba, ya fi ta a wajen Allah, da aka ce za a taɓa ta Allah bai ƙyale ba. To sai kai tsammanin za a taɓa musulmi Allah ya ƙyale za a taɓa waliyi cikin waliyai, Allah ya ƙyale za a taɓa sadatul auliya'i, sahabban annabi, wanda duk wani waliyi a duniya a yau baya samun walittaka sai ya durƙusa gabansu, sai ya yi koyi da su, sai ya ɗosana daga hasken shiriyar da Allah ya aiko annabi ya karantar da su suka isa ga al'umma. To balantana kuma uwa uba ka ce za ka taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganun da ba a ɗan jagaliya ba bai dace ka gaya masa ba, amma annabi za ka gaya ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale ba, ko ba daɗe ko ba jima. Abin tausayi ne in ka kalli duk irin mai wannan abin, ka tausaya masa ne, abin ka yi masa kuka, ba girin girin ba, ta yi mai ba farkon ba ƙarshen. In ihun matasa ke zuga ka, kwantar da hankalinka. Munan duk mun yi Muslim Brothers da mu aka yi ta tare hanya. Mai martaba Sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa da rahama, sau nawa aka yi gaba da gaba da shi, ya haƙura ya kauce, ya ce yara ne ku ƙyale su. Yau ina wanda suka yi wannan abu? Kurar ɗaukan doya ita ce makomarsu. Duk taron jama'ar ba su amfana musu komai ba, da hayaniyar da hauragiyar da komai da Allah ya so ya damƙe su a ƙanƙanin lokaci. Wato Allah ka ƙyale al'amarinsa. Shekara 40 aka yi ana zuga 'ya'yan mutane su bar karatun boko, su ƙona takaddun, su zagi manya, su fito na fito da iyayensu, su ta abin da suka ga dama. A wannan hanyar wasu yaran da yawa suka mutu. Uba ya haifi ɗansa, yana sonsa, yana ƙaunarsa, ya tarbiyyance shi, ya kashe masa kuɗi, ya sa shi a makaranta don ya zama wani abu, ya amfani kansa, ya amfani ubansa. Amma a hurewa yaro kunne, ya ubansa tawaye rana tsaka, ba mai gashi a idansa, ba kowa. Duk Allah ya zara ido ana ta yin wannan abu. Sai da ya bari masu wannan abun sai da su ma suka haifi 'ya'ya don su ji ciwo. 'Ya'yan suka taso, aka kakkai su Turai su karatu, ƙasa mabambanta, ba ƙasa ɗaya ba, wani yana China, wani yana Dubai, wani yana ina. Da Allah ya so ya rama wa iyaye, sai ya tarkato 'ya'yan ya dawo da su gida. Wannan zanga-zangar da kuke sa 'ya'yan mutane suna yi, suna rashin kirki, suna rashin mutunci, suna zagin kowa, suna tada zaune tsaye, a ita Allah ya tafi da 'ya'yanku. Akwai wanda ya isa ya shirya wannan ba Allah ba? Wallahi wannan ba shirin ɗan adam ba ne, shirin Allah ne. ‘Ya'ya shida maza zar, ya share uku a lokaci guda, ya sake share uku. Kuma kotun da kake cewa ɗagutu ɗagutun, kuma ka tafi wajen neman haƙƙi, ina ƙasƙancin da ya kai wannan tufka da warwara? Ma'ana Allah sai da ya gama ɗaga ka, ya shatale ma ƙafa, ya kunyata ka, ya taɓar da kai. To ba wannan ba, kuma ya zo ya lallasa ka. Wallahi in ma da general ne ya mare ka da sauƙi, ya isa. Amma kuratan sojoji Allah ya haɗa ka da su. Ka taɓa top, ya haɗa ka da na ƙasa ya maganin ka. Yanzu ina makomar mai zagin Abubakar a ce kurtun soja ne gaura man mari? Ba sakayya ta ƙare ba? Ma'ana Allah yana so ya nuna maka Abubakar ba sa'anka ba ne, kuratan sojoji ne daidai da kai, sun mafi ƙarfinka, su daka ka su saka a wulbaro, kuma dole ka tafi. Ka isa ka ce ba za ka tafi. To wannan shine abin da muke jiye maka tsoro. Duk wata magana da wani malami zai faɗa gaba da kai, wallahi tausayinka yake yi. Ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen. Kar ka taɓa ɗaukar wani taron jama'a zai zuga ka da wani aikin banza. Kullum ka rinka kallon kai kanka. In ma taron duniya ya amfane ka, za ka mutu ka shiga kabarinka, kai kaɗai za ka shiga. Matarka da tafi kowa son ka take ce ma "I love you", billahi lazi ba za ta iya zama a gindin kabarinka awa 2 ba, ba za ta iya ba. Kai ranar da ka mutu a ce da ita ku kwanta a gadon tare zuwa safiya kawai, Ka gani za ta kwanta? Wanda ya fi kowa son ka shi zai fara gudunka. Mana ka sani cewa duk abin da ka ɗauko kai kaɗai za ka ɗauki kayanka. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke doka. ‘Ya'yanka da ka haifa, duk abin da ka yi da buga-bugar duniya da komai don ka tara musu kuɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zai wuni sir a kabarinka. Da sun dawo daga kai ka kabari, a nan kake ganin hawayensu. Dawo zaman makoki rana ta bi ka ga yaran da suka yi kuka a jiya, yau me suke yi? Za ga sun sa sababbin kaya, suna tare abokansu, suna kamar ma murna ake musu ka tafi. A ƙanƙanin lokaci sun manta. Kila daga wannan taron ne ya wuce, in suka laluba suka ga baka nan a ɗaki, to shine su ce Allah sarki ga ɗakin baba, sai su ɗan tuno masu imanin cikinsu. To wannan ma in baka ba kuɗi da yawa ba, in ka ba kuɗi da yawa ba ta ɗakin ka ake ba, ta a shiga abinci ko ina ka ɓoye wata takardar fili, ina ka ɓoye wani takardar gida baka fito da ita ba, duk su tono. Su ta wannan suke ba ta kai ba. To in ɗan adam yana da hankali da tunani, wannan ita duniyar ƙazama takaitacciya ragaggiya ita ce wacce za ta ɓata maka lokaci har ka ɓata da Allah. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Wannan duniyar ita za ta sa ka saki bakinka ka tara wa kanka hisabi, ka zagi wancan, ka cuci wancan, ka ci mutuncin wancan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mutanen ƙwarai ko da takalar su aka yi da faɗa, me suke cewa? Idza khatabahumul jahiluna qalu salama wa idza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Wannan fa shine nagarta, shine kirkinta da nassin Alqur'ani mai girma. Allah maɗaukin sarki ka tsare mu da taɓewa, ka tsare mu da halaka. Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce am yaquluna, bari dai ma suna cewa sha'irun, manzon Allah wai mawaki ne, natarabbasu bihi raibal manun, jira muke yi bala'i ya sauka gare shi ma ya mutu a huta. Tarabbas biha raibal manuni la'allaha tutallaqa yawman aw yamutu khaliluha. Kalmar tarabbas bihi raibal manun abin nufi jira musibin zamani ma za su gama da shi. Kafirai su ne wa manzon Allah mummunan fata. Allah Allah ake suke yi in wata annoba ta faru su ji ta tafi da shi. Allah Allah suke in wata musiba ta faru su ji ta auka masa. To shine suna cewa tarabbas na tarabbas bihi raibal manun, mu kawai jira muke ma musibin zamani su mana maganin sa. To wannan shine abin da da yawa daga cikin mutanen banza sukan yi wa mutanen kirki fata, ina ma wane ya mutu mu huta, ina ma wane ya mutu mu huta. To amma lokacin da wane ya mutu ba za ka huta ba, lokacin matsalar kama ta fara. Domin idan Allah maɗaukin sarki ya so, tun da gaskiya ce baka so, ƙila wane ma yana da ɗan dattako da hankali da laushin harshe, sai Allah ya taso yara masu kaifin baki, masu kaifin harshe, waɗanda su ba za su saurara maka ba, za su rinka gaya maka gaskiyar ba da rarrashi ba, da kaushi, ko ka karɓa ko ka karɓa. Imamu Shafi'i ya ce tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilul lastu fihi bi auhadi. Mutane suna ta burin wai ina ma Shafi'i ya mutu a huta. Kyale su, in na mutu kuma sai in tare hanyar ku, in na mutu kuma hanyar ta za ku biyo. Ba wanda yake zuwa ya tare wajen wani, kowa wajensa yana nan a shirye a kintse zai taho. To haka mutanen Makka suka rinka yi manzo Allah irin wannan fatan. An gane ko? Allah ya kashe annabi su huta. Ko a gaisuwa haka suke ce da shi assamu alaika, Allah ya kashe kan huta. Wa iza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim law la yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannamu yaslawnaha fa bi'sal masir. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce afa in mitta fahumul khaliduna kullu nafsin za'iqatul maut. Dan ka mutu su da wama za su yi, kowace rai ai sai ta mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba wani dan adam da muka taɓa yi masa alkawarin zai dawwama. Duk wani dan adam ko na gari ko na banza ajali yake jira, lokaci yake jira. Kuma duk lokacin da kaga mutum yana fatan ka mutu ka mutu ka mutu, me ka tsare masa? Ba abin da ka tsare masa. Me ka tsare masa? Ba abin da ka tsare masa. Gazawarsa ce take bayyana na ya kasa ya kure ka ta fuskar hujja da dalili, to bari ya fatan ma ka mutu shikenan.
Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, tarabbasu, ku ci gaba da dakon ai halaki na halakattawa, fa inni nima ma'akum, ina tare da ku, minal mutarabbisina, cikin masu dako. Ma'ana yadda kuke mun ne muku. Wannan min babil jaza, min babil mushakala. Manzo Allah, Allah ya umarce shi da in an yi masa abu ya rama. To amma karamci da girma yaso da dama in an masa baya ramawa. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li nafsihi qattu, annabi in shi ka taba baya ramawa. Wannan na daga cikin cikar kamalar koyi da annabi, dan an taba ka kai kanka kakkarama. Amma walakin idan tuhikat hurmatullah, amma in aka keta alfarmar Allah, fa kana yantaqimu lillahi ta'ala. Manzo Allah babu sani babu sabo, babu sani babu sabo. To amma in an yi wa annabi abu fa ya rama, ba laifi yayi ba. To ballantana kuma wanda ba annabi ba, dan kada wani ya ce to ku in haka ne kai ma in an ma karama. A'a, duk mutum Allah ya bashi damar in an masa ya rama. In an ma in karama ba kai laifi ba, in dai ka kiyaye ka'idar daidai ruwa daidai kurji. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wata'ala yayi izini da cewa babu laifi in an maka ka iya ramawa, amma da laifi da ka'idar daidai yadda aka yi maka. Da haka ana minal ma'akum minal mutar inni ma'akum minal mutarabbisina halakakum, ni ma ina tare da masu dakon kuma halakaku. Malai ce fa udhibu, haka ko yasa aka azabtar da su bisaifi da takobi yawma badrin, a ranar Badar. Wa tarabbusu huwa al-intizaru, abin da ake nufi da tarabbus shine dako, jira, tsimayi. An gane ko? Sai Allah ya ce am ta'muruhum ahlamuhum.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟ فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Ubangiji ya ce am yaquluna sha'irun, lalle suna cewa annabi sha'irun mawaki ne. An gane ko? A am yaquluna sha'irun natarabbasu bi am yaquluna am ta'muruhum ahlamuhum, lalle bari dai kam ahlamuhum hankulansu ta'muruhum ke umartarsu. Malai ce ahlam jam'u hilmin bil kasri, an gane ko? Malai ce al'anatu wal aqlu shine hankali da bin abu sannu sannu. Ai uqala'uhum, abin nufi masu hankalin cikin su ne fa suke sa su bi hadha da yin wannan kasassaba. Abin mamaki, kamata ya mai hankali yayi umarni da kyakkyawan abu, amma a hankali irin na kafiri zaka ga akasin shiriya yake nunawa. A madadin hankali ya sa a yi daidai, hankali ya sa a nemi zaman lafiya, hankali ya sa ka san mutuncin mutane, to amma hankali in na kafiri ne duk ba wannan abin yake sa shi ba. Sai kaga kafiri ko mun girman sa yana abin da yaro ƙarami cikin musulmi masu hankali ba zai ba. To haka nan duk mutumin da bata ta girshe shi, abin da yaro ƙarami ma ba zai yi ba, shi sai kaga yana yi. Saboda farkon abin da bata ke yi wa mutum na illa, cire masa hankali da nutsuwa. Domin ba yadda za a yi bata ta kasance tare da mai hankali kuma natsatse, dole sai ya aje hankalin daban, ya aje natsuwar daban, to kuma sai ya samu damar ya ta shirme. To shine Allah ya ce am ta'muruhum ahlamuhum, lalle wai a hakan fa masu hankalinsu ne suke umarta su bi haza da wannan kasassaba, su zagi wancan, su ci mutuncin wancan, su takali wancan da fada, wai wannan shine hankali. To ina hankalin yake? Sai dai hankali ne irin na bata, ba hankali ne irin na shirya ba. Da haka kalmar ahlam jam'i ne na hilmu. Hilmu shine hankali da bin abu sannu sannu, domin hankali shi ke sa a yi abu bisa ga yadda ya kamata kuma abu al'amura cikin sannu sannu. To sai zama cewa ahlam a nan ya zama jam'i ne na halim. Halim ana nufin mai haƙuri, ahlam masu haƙuri, mai hankali kai, ahlam ana nufin masu hankula da yawa. Da aka ta'amuruhum ahlamuhum ay uqala'uhum, masu hankalin cikin su ne suke umarta su bi haza da wannan, ay qauluhum sahirun wa kahin wa sha'ir, Faɗa wa manzo Allah bakan magana da suke na cewa matsafi ne ko boka ne ko mawaki, wa majnunin ko mahaukaci. Wawa masu hankalin cikin su ne wai suke sa su haka. To in mai hankali zai sa ai zagi, mahaukacin cikin kuma me zai sa ai? Shi sai dai sa ai kisa ko? In mai hankali zai surfafa a shari'a a cikin masallaci, to mahaukaci me zai yi? In malami zai surfafa a shari'a a cikin masallaci, to jahilinsa shi kuma me zai yi? Ɗalibi shi kuma in yayi me zai yi? Ko ba haka ba? Ai abu ne wanda yake sananne a fili, wanda ya kamata duk mai hankali ya fahimce shi ya gane. Malaminka ya ɗura ashar, to kai kuma ɗalibin me za ka yi? Ai kai sai dai ka kai duka, ko ba haka ba? To amma kamata ya a ce malami ya ce kar a yi mai ashar, to ɗalibi shi ma sai ya koyi haka daga wajensa. Wannan ita ce ka'ida ta addini. Babba ya zama mai koyar da shari'a, babba ya zama mai koyar da hankali, babba ya zama mai koyar da sanin ya kamata. To wannan shine abin da ya kamata. To amma Allah yana nuna mana bambancin girma a shari'a da girma a bata. Girma a bata yana raba mutum da hankalinsa, girma a shari'a yana sa mutum mai natsuwa da sanin ya kamata. Kaga tarihi yana maimaita kansa. Ta'amuruhum ahlamuhum bihadha, masu hankalin cikinsu suke umarta su da yin wauta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce am lallai hum qaumun tagun, su mutane ne masu ɗagawa, masu wuce gona da iri, bi inadihim, saboda taurin kansu na kafirci. Kafiri ga gaskiya ya santa amma ba zai amfani da ita ba, ga shiriya ya ganta amma ba zai riƙe ta ba, ga hanyar da ya kamata a bi a warware abubuwa cikin hankali da kamata amma ba zai hanka ba, ko da ko yana da shekaru ko abin da ya kama da haka. Ubangiji ya ce am yaquluna taqawwalahu, bari ma dai suna cewa manzo Allah shi ya kirkiri Qur'ani, ai ikhtalaqa alqur'ana, manzo Allah wai shi ya kagi Qur'ani a fahimta irin ta kafirai cikin yarfan da suke masa. Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Sun ce tatsuniyoyin mutanen farko ne da ya je tattara ya rubuta, fa hiya tumla alaihi, ake masa shiftarsu bukratan wa asila, safiya da maraice. To amma ko shakka babu Qur'ani ya fi ƙarfin mutum kowaye shi. An gane ko? Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Ka ce musu wanda ya san sirrin sama da ƙasa shi ya saukar da Qur'ani. Wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minuna wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkaruna tanzilun min rabbil alamin. Da haka Qur'ani ya fi ƙarfin a ce mutum ne ya saukar da shi, domin salon Qur'ani bai kama da salon maganan mutane ba. Ko da kalmomin Qur'ani kalmomi ne da mutane suna da irinsu, haruffan Qur'ani harufa ne da mutane suna da irinsu, amma tarkibin Qur'ani, tsara shi da jera shi, wannan ya fi ƙarfin ɗan adam. Tsara surorinsa, jera ayoyinsa, balagar da ke cikinsa, zaƙin zancen da ɗanɗanon, wannan ya fi ƙarfin zancen mutum. Domin duk daɗin maganar ɗan adam yau in ka ji ta ta yi ma daɗi, gobe in ka ji ta sai ka ji daɗin ya ragu, jibi in ka sake ji sai ka ji daɗin ya yi ƙasa, kai gata ma sai ka zo tana baka haushi. Kamar yadda malamai suke faɗa, ka ɗauki dukkan wani littafi na tarihi, Nobel ko na labari, ko ka ɗauki dukkan wata jarida wacce ta kawo kanin labarai mai ɗaukar hankali, labarin da duk mutane suke so su ji irinsa, karanta ta sau ɗaya ka ji. In abin mamaki ne sai ka ji mamakin ya kai inda ya kai. In abin tausayi ne sai ka ga karatun farko ya sa har sai ka yi kuka. In abin al'ajabi ne sai ka ga an ƙure ka a matakin farko. Amma da gobe za a sake karanta ma labarin da jiya ya saka kuka, sai ka ga yau ba zai saka kuka ba. Jibi in an sake karanta, a madadin ma ya saka kuka sai ce to wannan ai mun ji, Allah dai ya sauka. Kai wata ran sai an zo an karanta ma ce kai to ai mun ji wannan abu shikenan za a yi ta mai. Amma Qur'ani ba haka yake ba. A yau in aka karanta maka Qur'ani, daɗin da zaka ji gobe in an karanta sai ka ji yafi na jiya, jibi in an karanta yafi na gobe, gata in an karanta yafi na jibi, haka. Wannan yana daga cikin mu'jizozi na Alƙur'ani. Yanzu daga yawa daga cikinmu duk wata kissa ta cikin Qur'ani mun santa.
Amma yau in an zo ana karanta ta sai mun sake fa'idantuwa da wani sabon ilimi a cikinta, kuma sai mun sake jin ta ƙara daɗi. Inda a ce labaran Ƙur'ani irin labaran jarida ne da Nobel, da tuni an daina karanta shi, dan da tuni ya suke wa mutane. Amma yau in ana karanta suratu Yusuf sai ka ji daɗi, goban an karanta tafi jiya daɗi. In ana karanta maka labarin Annabi Adamu da Iblis sai ka ji daɗi, jibi in an karanta sai ya fi daɗi. In ana karanta maka kissar Musa da Fir'auna sai ka ji daɗi, sai ta ƙara daɗi. Jiya in an karanta baka fahimta ba, gobe in an karanta sai ka fahimta. Gata in ana karanta sai ka rinka bin fassarar da kanka. Citta in ana karantawa sai ka ji ƙwalla. Wani shekara in ana karanta sai ka fashe da kuka. To haka wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Labarin Qur'ani ne in yau ka karanta, gobe ka karanta sai ya ƙara harshen ka ya ƙara gogewa, jibi ka ƙara gogewa, gata ka ƙara gogewa, kana gaba kana daɗa gogewa. To wannan duk yana daga cikin mu'jizozin Alƙur'ani da yake nuna Ƙur'ani yana da bambanci da maganganun 'yan adam. Da a ce ba Allah ne ya saukar da Ƙur'ani ba, wani ɗan adam ne ya ƙirƙiri Ƙur'ani, to da ka yi ta samun tufka da warwara a cikin maganganun. Yau a ce an yi, gobe a ce ba a yi ba, gata a ce ya faru, citta a ce bai faru ba, kuskure aka yi, ku yi haƙuri, subutan baki ce. Amma babu inda Allah tun daga Fatiha zuwa Nasi ya faɗi wata magana ya dawo ya ce subutan baki ce, ba haka muke nufi ba. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Yanzu ba za su lura da Qur'ani ba, da a ce daga wajen wani Allah yake, da an samu cin karo mai yawa a ciki. Yau a ce an yi, gobe a ce kai anya maganan nan kuwa da gaske ne, to an ce dai an yi, amma ina an yi an yi, ba a yi ba ba a yi ba, saboda shekara 1000 da ɗoriya har yau ba a tashi magana ɗaya daga cikin maganganun Qur'ani ba. To da haka wannan yake daɗa tabbatar maka da cewa lallai Qur'ani littafin Allah ne, duk wanda ya ce wani ne ya ƙirƙire shi to yayi wa Allah ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Da zai ƙara mana wasu shashin zantuttuka cikin maganar mu ta Qur'ani wacce ba mu muka yi ba ya ƙara akan tamu, la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi irin kamun hannun dama, thumma laqata'na minhu al-watin, kuma da sai mun yanke dukkanin wata alaka tsakanin mu da shi, ko kuma laqata'na minhu alwatin, da sai mun yanke masa jijiyar laka, ma'ana take da mun kashe shi. To amma tunda Allah bai yi ba, ya nuna manzo Allah bai yi ba. Babu daidai da harafi ɗaya tak na Qur'ani wanda annabi ya sa wanda ba Allah ne yi ba. Komai min fatihatihi ila nasihi. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce suna cewa annabi ya kirkiri Qur'ani, shine ma'anar taqawwalahu. Ubangiji ya ce bal bari dai ba haka ba ne, la yu'minuna, basu ba da gaskiya ba ne, istikbaran saboda girman kai. Fa in qalu ikhtalaqahu, in ko sun ce shi annabi shi kadai shi ya kirkiri Qur'ani, to fal yatu bi hadithin mislihi, to su ma su zo da wani maganan mana irin ta Qur'anin. Ma'ana in shi kadai yayi Qur'ani mai sura 114, to ku kuma ku gaba ɗaya ku tattaru ku yi koda sura ƙwaya ɗaya. Ba zai yiwu a ce shi kaɗai ya yi 114 ku kuma ku kasa ɗaya ba, shi kaɗai a shi kaɗai, ku kuma a duk yawan ku. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Da farko ce aka yi su zo da surori guda 10, suka kasa. Aka dawo aka ce sura ɗaya, suka kasa. Ko da farko ce aka yi su zo da ƙur'anin duka, suka kasa, sai aka rage aka ce to sura 10, suka kasa, sai aka dawo sura ɗaya, nan ma suka kasa, sai aka ce to ba za ku iya ba har abada. To wannan kuma rashin iyawar shi ya daɗa tabbatar da cewa kenan ɗan adam ba zai iya ba, sai dai Allah. Maganar ba ta ɗan adam ba ce, maganar ta Allah ce. In ko magana ce ta Allah, shi ba a isa a kwaikwaye shi ba, amma ɗan adam ana iya kwaikwayonsa. Da haka Allah ya ce falyatu, su zo bi hadisin, da wani zance, yukhtalaqu, wanda za a kirkira, mislihi, irin Qur'ani, in kanu sadiqina, inda gaske suke cewa manzo Allah kirkira yayi, to su ma su haɗu su kirkiro. Ai sarkin yawa yafi sarkin ƙarfi.
Sai Allah ya ce mi?
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Ubangiji ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, ko suna jin an halicce su ne ba daga komai ba, ai ba daga mahalicci ba, kamar yadda wasu daga cikin kafirai suke musun ikon Allah. To idan suna musun ikon Allah, shin sun isa su ce su ba halittar su aka yi ba? Ba wanda ya isa ya ce shi ya halicci kansa. Duk ɗan adam komun kafircinsa komun giggiwarsa ya san cewa ba shi ya halicci kansa ba. To in ko ka yarda ba kai ka halicci kanka ba, dole ne kenan akwai wanda ya halicce ka, domin a ka'ida ba yadda za a yi mutum ya iya halittar kansa da kansa, ko wata halitta ta iya yin kanta da kanta. Dole ne duk wanda kaga an yi shi to akwai wanda ya yi shi. Ina fata an gane. To kaga ko yadda da cewa akwai wanda ya yi ka a fakaice, ai dole yadda da Allah ne. Gashi a zahiri kana faɗa da Allah, amma kuma baka isa kai musansa ba, domin kai ka san ba kai kai kanka ba, shi shi ya yi ka. To amma taurin kai ne da gaddama ke sa bawa ya rinka ja in ja da mahalicci, yana jin kamar Allah bai isa ba, ga kwa isa nan ya riga ya yi maka ita shin tunda ya samar da kai daga babu. Da haka Allah ya ce in suna jin cewa an halicce su ne ba daga wani abin halitta ba, mai halitta ba, to su faɗa mu je. Am ko ko humul khaliquna, su suka halicci kansu da kansu, ai khaliquna anfusahum, su suka halicci kansu da kansu. Malai ce wala yuqalu, ba zai kuyu ba a hankali, makhluqun a samu abin halitta bi ghairi khaliqin, ba tare da mahalicci ba, wala ma'dumun, kuma ba zai yi a samu rasashe ba, ya khluqu, wanda shi ke halitta. Fala budda lahum min khaliqin, ba makawa su kafirai akwai wanda ya yi su, tare da suna musunsa suna musun ikonsa. Huwa Allah, wanda shine Allah alwahidu ɗaya ɗaya, fala yuwahhidunahu, duk da ba sa kadaita shin, wa yu'minuna bi rasulihi, kuma duk da ba sa imani da manzansa, wa kitabihi, da littafinsa. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana kalubalantar kafirai ne, in sun isa su ce mana su suka yi kansu, in sun isa su ce mana ba wanda ya yi su. To in ko sun gaza su ce ba su suka yi kansu ba, a su suka yi kansu, sun gaza su ce ba wanda ya yi su, to su yadda cewa Allah shi ya yi su, kuma shi ne mai ikon ya kashe su ya raya su, kuma shi ya cancanta su bautawa, shi ya cancanta ya ce da su su yi su yi, ya ce da su su bari su bari, in dai da gaske suke sun yarda shi ne mahalicci. Am ko ko bari ca suke khalaqus samawati wal arda, su ne suka halicci sama da ƙasa. Ma'ana ko mutum yayi gaddama yayi kifaɗi ya ce shi ya halicci kansa, to ya isa kuma ya ce shi ya sama? Ai sama tun kan a haifi uwan mai sabulu ne, duk wanda ya zo duniya tarar da ita yayi. Dan haka in ka isa ka ce kai kai sama mana, to ko wannan sama da kake gani tana da wanda ya yi ta, wanda kuma ya yi ta shi ya yi ɗan adam. Kuma halittar sama inda akwai halittar da za ta yi masa wuya, to da ta sama ce ba ta ɗan adam ba, dan sama ta fi ɗan adam girma. Bisa ga ka'ida ko babba ya fi wahala sama da mai ƙarami. Bisa ga ka'ida duk wanda yake da ikon yin babba zai iya yin mai ƙarami. Da haka sau da dama Allah yakan nuna mana halittar sama don ya nuna mana ikonsa a karan kanmu, mu yadda da ikonsa a kanmu, domin ya yi abin da ya fi mu girma, ya yi abin da inda zai masa wahala to da shi ne ba mu ba. A antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. La khalqu as-samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nas walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Malai ce wala yaqdiru ala khalqihima illa Allah, kuma saboda ƙasar nan da kuke gani ba wanda ya isa yi su in ba Allah ba. Da aka falima la ya'budunahu, dan me su kafirai ba sa bauta masa? Bata ce kawai da shari'a da raban dolen dole sai sun shiga wuta. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce bal bari dai la yuqinuna, ba su da sakankancewa a zukatansu ne bihi game da Allah. Wa illa in ko ba dan haka ba la amanu bi nabihi, da sun yi imani da annabinsa.
Am indahum khaza'inu rabbika, ko ku tambaye su, shin taskar Ubangijinka a hannunsu take ne da suke ganin dole sai abin da suke so za a yi? Da Allah ya aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi, ya masa wahayi, ya bashi littafi, dan me suka turje suke gaddama, suke jin cewa dole sai abin da suke so Allah zai yi? Shin mulkin Allah a hannunsu yake? Su suke shifta masa me zai yi? Shin Allah shi ya cancanta ya maka haka ko kai ka cancanta kai masa haka? Yanzu Allah shi ya dace ya ba da umarni ko shi ko a bashi umarni? Shi ya dace ya ba da umarni, domin shi yayi duk abin da ya cancanta a zama a ƙasansa. To da ka in dai ba su halicci sama ba, ba su halicci kansu ba, to su sani wanda ya halicci sama kuma ya halicce su shi ya cancanta su bi shi, shi ya cancanta ya abin da yake ganin ya dace, shi ya cancanta ya abin da ya ga dama. Kuma yana daga cikin ganin dacewa da ganin dama ya zaɓi Muhammadu ya zama annabinsa. Baka isa ka ce masa dan me ba, domin kayansa ne, kai ma nasa ne. In kana da imani da hankali da tunani, kai kanka sai yadda ya ga dama ya yi da kai, ballantana ka ce shi sai abin da kake so zai yi. Domin kafirai suna ganin dan me Allah maɗaukakin sarki zai turo annabi a matsayin annabin ƙarshen zamani, a matsayin manzo, talaka, maraya, wanda bai da komai. Wa qala allazina kafaru laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Kafirai suka ce me yasa wannan qur'anin da Allah zai saukar da shi bai zaɓi wani babba ba daga cikin manya-manyan biranen nan, ɗan babban gida, ɗan masu kuɗi, ɗan sarauta, ɗan kaza, ɗan kaza. Suna nufin daga Makka ko daga Ɗa'ifa, a zaɓi 'ya'yan manya, a zaɓi 'ya'yan masu isa, 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan mawadata. To shi ko Allah ba haka ka'idarsa take ba, yana saukar da baiwarsa ga wanda ya so, ko ba ɗan kowa ba, ko ba ɗan kowa ba ne ba kai. In Allah yana so ya ɗaga ka sai ya ɗaga ka, sai ya maka wata baiwa da 'ya'yan kowan sai su dawo ƙasanka. To haka Allah ya taiwa annabawa. Annabawa 'ya'yan dattawa ne, amma ba 'ya'yan wasu a zo a gani ba ne, abin nufi ta fuskar abin duniya. Banda Annabi Sulaiman, banda Annabi Yusuf, gaya mun wane ne annabin da yake mai wani abin duniya a zo a gani? Yusuf babansa, manzo Allah ya ce babba dan babba dan babba, dan annabi dan annabi dan annabi dan annabi. To amma Annabi Sulaiman shi dan Dawud ne, Dawudu basarake ne. To kaga wannan dan babba ne, domin sarauta girma ce daga cikin girman da Allah yakan ba mutum a duniya. To amma banda waɗannan biyu, ga yamin wani annabi dan sarauta ko basaraki? Babu. Amma duk wani annabi zaka same shi dan dattawa, dan dattawa, amma ba dan masu abin duniya ba, ba dan masu mulki ba, ba dan kaza ba. To su kuma kafirai wannan suke ja da shi. Dan me in ma Allah zai yi annabta ba zai yi ta a cikin 'ya'yan manya ba? To kaga tsarin capitalism kenan, ko capitalist, ƙwarya ta bi ƙwarya. To shi kuma Allah ba haka yake ba. In Allah ya ga dama sai wa talaka ni'ima, in Allah ya ga dama sai wa mai kuɗi ni'ima, in Allah ya ga dama sai ya ɗaukaka ɗan talakawa, in ya ga dama sai ya ɗaukaka ɗan masu kuɗi, ba ruwansa. Shi a wajensa duk bayi ɗaya ne, wanda kawai ya fi tsoron Allah shi ya fi daraja a wajensa. To shine Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbika, shin su suke raba arzikin Ubangiji ne? Sai wanda suke so ya ba, wanda ba sa so ba zai ba ba? A gaya musu in suna jin haka ba su isa ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka raba musu ma yadda za su rayu a duniya, su kansu ba su suka tsara wa kansu rayuwa ba. Yanzu da ka zama dan masu kuɗi, gaya mun lokacin da Allah ya yarjejeniya da kai ka zama dan mai kuɗi. Da na zama dan talaka, gaya mun lokacin da Allah ya yarjejeniya da ni in zama dan talaka. Da ka zama dan sarki, gaya mun lokacin da Allah ya alkawari da kai ka zama dan sarki. Kawai waye gari kai ka ganka. Abin nufi ba da zaɓin ka Allah yake al'amarinsa ba, yana yi ne da ganin damarsa. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Da haka ɗan adam bai isa ya shifta wa Allah ga abin da zai yi ba. Ubangiji ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mu muka daga shashin su akan shashi, dan mun san cikin su akwai wawaye wanda su suna ganin dan wata baiwa ta duniya da Allah ya musu ta isa su yi wa sauran waɗanda ba su da irin wannan baiwar dariya.
Dan kana da kuɗi ka rinka kallon wanda bai da kuɗi banza, dan kana da mulki ka rinka kallon wanda bai da mulki banza. To in ka zama mai irin wannan tunani a rayuwar duniya, ka zama wawa, domin kai ma ba yadda baraka ce ta baka ba. Kuma in Allah ya ga dama sai ya ƙwace a yau, gobe ya bawa wanda kake wa dariyar, kai ka dawo ƙasansa. To sai ka gwada a hankalinka, in yanzu kai ne talaka, wane yana da kuɗi, zaka so ya ma dariya? In yanzu kai ne ba mai mulki ba, wane yana da mulki, zaka so ya ma dariya? To sai ka mu'amalanci bayan Allah da kyakkyawan mu'amala, dan reshe na iya juyewa da mujiya, mai doki yakan koma kuturi. Ubangiji ya ce wa rahmatu rabbika, rahmar Ubangijinka, khairun mimma yajma'una, tafi duk abin da 'yan adam suke tarawa a duniya. Ka mutu ka shiga aljanna yafi ka mutu ka bar fan dubu, yafi ka mutu ka bar kuɗi a Amerika, a Ingila, a Najeriya. Duk kuɗin da ka mutu ka bari a duniya, in ka tafi ka shiga aljanna, ka shiga wuta, ka yi hasara. Sai ka gwammace ma baka zo duniya ba, ba ma ka yi kuɗi a cikinta ba. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa bal la yuqinuna, bari dai ba su da yaqini, ba su da imani. Am indahum khaza'inu rahmati khaza'inu rabbik min an-nubuwati war-rizqi wa ghayrihima. Lallai taskar Ubangijinka ba a hannunsu take ba, ta annabta ko ta arziki ko wani haka. Fa yakhussu man sha'u bima sha'u, ballanta nasu ce sai wanda suke so za a yi wa abin da suke so. Ubangiji ya ce am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yutuna nasa naqira. Kafirai da kuke gani mugaye ne, maƙetata ne. Wallahi da za su iya hana musulmi numfashi, za su iya. Da za su iya, to wallahi da ba za ka yi numfashi ba. Kai ne kake da tausayin su, kake musu kallon mutane ne kamar kai, ba laifi su rayu, kai ma kana rayuwa. Amma su da suna da numfashinka a hannunsu, ba za su baka damar ka shaƙa ba. Shine Allah ya ce am lahum nasibun minal mulki, inda a ce suke da ikon mulkin duniya, sai wanda suke so zai rayu, wanda ba sa so ba zai rayu ba. Fa idan da ku hakan ne, la yu'tuna nasa naqiran, daidai da kan dabino ba za su ba wani ba na mulki, komai handamewa za su. To amma ko kafiri yana so ko baya so, wata ran sai musulmi yayi mulki. Ko musulmi yana so ko baya so, wata ran sai kafiri yayi mulki. Haka Allah ya ga dama. Ita duniya kayan Allah ce, kuma yana raba ta ga wanda ya so. Kuma wata hikima ta Allah, musulmi su ya fi so, amma kuma bai keɓance su da jin daɗin duniya su kaɗai ba. Domin inda musulmi ne kaɗai suke da kuɗi, musulmi ne kaɗai suke mulki, to ba wanda zai yi arnanci, kowa sai ya zama wa musulmi, ko don ya samu kuɗi ko ya samu mulki. Inda arna kaɗai suke da kuɗi, kaɗai suke mulki, da kowa sai ya zama me? Arne, ko don ya samu kuɗi ya yi mulki. To amma wata rana arne yayi, wata rana musulmi yayi, wata rana mumini yayi, wata rana kafiri yayi, wata rana mutumin kirki yayi, wata rana mutumin banza yayi. Ubangiji ya ce walaula ay yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij alaiha yadhharun. Ba dan kada mutane su rikida su zama aji ɗaya ba, ko musulmi ko kafirai. Ubangiji ya ce laja'alna, da mun sanya, liman yakfuru birrahmani, ga duk wanda suka kafircewa Allah, libuyutihim, rufin gidansu ma kadai, suqufan min fidda, ya zama da azurfa za a yi, ba wai da kwano ko jan kwano ko menene kas ko Chinese rope ko makamancin haka ba. Da zinare za a baka, wadata ta kai wadata, ana narka zinare ana maka rufi da shi a matsayinka na kafiri. Me yasa Allah ya faɗi haka? Dan ya nuna maka duniya ba wata tsiya bace a wajensa. Domin duk abin da ka ɗauka ka ba makiyinka ya nuna me? Bai da kima a wajenka. Domin abu mai kima shine ba a ba makiyi sai me? Sai masoyi. Yanzu lokacin da abincinka ya riɓe, zubarwa kake a bola, kowa ma ya ci, saboda me? Bai da kima a wajenka. Lokacin da rigarka ta tsufa, sai ka zayar da ita a bola, kowa ma ya ɗauka ya sa, saboda kai ka gama amfani da ita. Amma lokacin da take sabuwa, lokacin da abincin yake da ɗumi, sai ka kai bola, sai ka ba maki, sai dai ka bawa masoyi, ko kai ka amfana da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa ma'arija alaiha yadhharuna, kuma da mun ga dama sai mu sa matattakala, staircase, matattakalar benen su ma da mun ba su dama suna yi da zinare, mu ba su kuɗi sosai. Wa zukhrufa, Da mun ba su kayan ƙawa a rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya, domin kusan dukkan wannan kayan jin daɗi ne a rayuwar duniya kaɗai, kuma a nan duniyar za a bashi. Duniya kayan Allah ce, shi yake abin da ya so, ba wanda ya isa ya yi masa katsalandan a ciki, ya yi kyauta ga wanda yake so, ya yi kyauta ga wanda baya so. Manzo Allah ya ce law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saqa kafiran minha sharbata ma. Da duniya ta kai kimar fifikin sauro a wajen Allah, da ba zai ba kafiri ko fanɗararren bawa daidai da makwarwar ruwa ƙwaya ɗaya ya sha ba. To amma duniya abin banza ce a wajen Allah, ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba, shi yasa watsar da ita ya kowa ya ɗiba, kowa ya ɗiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wuce ta wajen mushen akuya, kuma mushen akuyar ma mara kima mara daraja, ya zunguri mushen akuyar da kwagiri, ya ce da sahabbai, waye daga cikin ku zai sai wannan mushen akuyar da silai? Suka ce ya ma'aikin Allah, mushe ne fa, ko ma da tana da rai ba mai kima ba ce, mu larabawan Makka ba ma son irin wannan akuyar, ko ma bayan akuya ce. Sai manzo Allah ya ce to wallahi kin da kuke wa wannan mushen akuyar bai kai kin da Allah yake wa duniya ba, shi yasa bata ɗaɗa shi da ƙasa ba, a banza take a wajensa. To amma da yawan mutane yau in ba ita ba ba zaman lafiya, a ita za su iya ɓata da kowa, in ba da ita ba ba za su shirya da kowa ba, a ita dan su same ta za su iya zagin kowa, ko da Allah ne ko da manzon Allah ne, su yi barin imanin su, su yi barin, su yi rashin mutunci, su yi rashin kirki. Ubangiji subhanahu wataala ya ce am humul musaitiruna, ko kwa suke da ikon ta cewa. Malai ce wa yuqra, ana karanta musaitiruna bisin da sin a madadin bisad, am humul musaitirun ko am humul musaitirun, wanda Allah ya ce da manzo Allah lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Idan aka ce musaitir, wanda shi yake saita ka, yake tsayawa akan ka, ya tirsasa ka sai kayi kaza, to wannan shine musaitir. To manzo Allah bai turo shi ya zama musaitir akan mutane ba, mai musu saidara, mai tirsasa su sai sun yi daidai. A'a, shi abin da Allah ya ce da shi ya isar da bayanin gaskiya ta hanyar da ta dace, ya bar mutane kowa ya abin da ya ga dama. Inna ma alaikal balagh wa alaina alhisab wa ma ala rasul illa albalagul mubin wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Amma sanya ka kai dakon su ba. To kuma wannan shine dukkan wani mai neman mutane su shiryu, nasa shine ya gaya musu gaskiya ta hanyar da ta dace. Tursasawa ba taka bace ba, ka ƙyale Allah da aikinsa. In ka faɗi gaskiya ta hanyar da ta dace, kai ka sauke nauyin da ke kanka. Ka ƙyale Allah da wanda ya ji gaskiyar ya ƙibinta, shi kuma zai ɗau mataki a kansa a lokacin da ya dace, lokacin da ya fi naka dacewa. Kai yanzu kake ganin ina ma ai ƙaradu lokaci guda duk arna su mutu, lokaci guda duk wani mutumin banza ya mutu, shi kuma Allah baya ganin dacewar haka, baya ganin dacewar haka. Domin sau da dama wani mutum ko mai laifi ne, akwai lokacin da ya kamata a hukunta shi, ba kowane lokaci ya kamata a yi masa hukunci ba. Kuma Allah saboda hikimarsa da haƙurinsa da juriyarsa sai ya daɗe ya ƙyale ka kai ta shuka tsiyarka, amma rana ɗaya sai ya maka me karab, ya yi ram da kai. Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Kuma wannan rana ɗayar sai ta mantar da kai duk rana dubun. Allah kenan, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahad. A ranar da zai kamu kamun da kowa ya tabbatar nasa na daban ne, ba mai iya yin irin nasa. A ranar da zai ɗauri ɗaurin da kowa ya san nasa na daban ne, ba mai iya irin nasa, subhanahu wa ta'ala. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce am koko suna nufin humul musaitiruna, suke cewa ayi kaza ko a bar kaza. Malai ce ai almutasallituna aljabbaruna, masu ikon faɗa, masu ƙarfin cewa. Wa fi'luhu yusaitiru, fi'ilin kalmar daga yusaitiru ne, wa misluhu yubaitiru, kamar misalinsa ne a yaren larabci yubaitiru wa yubaikiru, an gane ko, kamar baitara baikara, to haka nan saitara yusaitiru, ai afsada, abin nufi ya lalata abu. Am lahum sullamun yastami'una fihi, koko suna da wata matattakala ta jiyo zance da suke hawa sama su jiyo zance in Allah ya faɗa, shi yasa suke zuwa su yi ta cika baki a duniya, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Baka da wani tabbacin cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza.
Domin ƙarya kake, baka san gaibu ba. In ba ai kaza ba kaza zai faru, maganar banza ce, ba gaskiya ba ne ba. Abin da Allah ya so zai faru shi zai faru. Sai dai yau da gobe ta nuna in mutumin kirki ne kai za ka yi kyakkyawan ƙarshe, in mutumin banza ne za ka yi mummunan ƙarshe. Wal aqibatu littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce haƙiƙa ba su da wani tsani da suke hawa sama su jiyo maganar Allah, ballantana su zo su yi ta cika baki suna sai kaza zai faru, sai kaza zai faru. Ai alaihi kalamul mala'ikati, wanda daga ba su da wani tsanin da suke jiyo maganganun mala'iku ta shi, hatta yumkinuhum munaza'atan nabi, ballantana hakan ya ba su iko su zo su ja in ja da annabi bi za'amihim, kamar yadda suke riyawa. Ani du'u zalika, abin nufi ko da sun yi da'awar haka. Falyati mustami'uhum, in ku suna jin hakan to me jiyo musun ya zo bi sultanin mubin, da hujja wacce take mabayyaniya. Ai mudda il istima'a alaihi, wanda yake da'awar cewa yana jiyo zance daga sama to ya nuna hanyar da yake bi ya je saman bisa ga hujja mabayyaniya wadda mutane za su gani su yadda. Ai bi hujjatin bayyinatin wadihatin, ya zo da hujja mabayyaniya wacce take a fili. Wal shibha hadha za'ami, kuma dan ya zo ya taimaki wannan riyawa da yake yi ya karfafi bayanta da hujja. Bi za'amihim anna al mala'ikata banatillahi, domin kafirai daman suna riya cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. To in ku suna da hujjar da suka samu hakan, suna da dalilin da suka dogara da hakan, to sai su zo su faɗa. Shine Allah madaukin sarki ya ba su amsa dangane da wannan mummunar da'awa ta su a ayoyin gaba, yace am lahul banatu wa lakumul banun, ko ku kuna jin cewa kuna da 'ya'ya mata, Allah yana da 'ya'ya mata, wa lakumul banun, ko kuma ku kuna da 'ya'ya maza. Ma'ana aqidar cewa Allah yana da ɗa aqida ce mummuna, kuma kafirai suna riya cewa Allah yana da 'ya'ya. Abin zaluncin ma sai su ce 'ya'yan Allah duka mata ne, amma su kuma fa ba sa son 'ya'ya mata. Wannan aqida ce ta kafiran Makka. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasan, sai Allah ya ce ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Sun riya cewa wai mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne, amma kuma su a al'adar su fa ba sa son 'ya'ya mata. To kaga wannan zalunci ne. Amlahul banatu wa lakumul banun, shin kuna riya cewa Allah yana da 'ya'ya mata amma ku kuma kuna kin su? Wa iza bushira aduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Ubangiji subhanahu wataala ya ce in an gaya wa ɗayan su an masa haihuwa na irin ɗan da shi ya ce Allah yana da shi, shine ɗa mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai ya ɓata rai. To abin da kai baka so a hankalce kuma sai ka jingina wa Allah. To shine Allah ya ce tilka izan qismatun diza, wannan ko a rabo ma akwai zalunci a ciki. Da kamata ya in za ku ce Allah yana da ƴaƴa ɗin to ku kasa irin yadda kuke so, ku bashi maza kuma ku ɗau maza, in matan ne ku bashi matan kuma ku ɗauki matan. To ballantana ku shi Allah bai da ƴaƴa mata, bai da maza, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Ubangiji bai da ɗa, bai da jika, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da mata, ballantana a yi masa haihuwa subhanahu wa ta'ala. Abinda wannan ayoyi suke nunawa irin na ƙasa da tawaya da koma baya da kafirai suke jifan Allah da shi, su ce yadullahi magalula, su ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, su ce inda Allah zai aiko annabi ba zai aiko mutum ba sai ya aiko mala'ika. Ma'ana suna nufin Allah ya kaskanta in ya aiko annabi. Wa ma mana annasa ay yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. In Allah da gaske ne ya zai turo mana mutum? Ai Allah ya fi ƙarfin mutum ya zame masa dan aike, sai dai mala'ika. Wannan duk jingina wa Allah ta waya ne a fakaice. Shi yasa Allah ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawi wa lillahi al mathalul a'la. Kafirai suke da miyagun sifofi, duk sifar da suka jefa Allah da ita tasu ce. Rowa su ne marowata, talauci su ne matalauta, domin Allah ba matalauci ba ne ba. Humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Sai Allah ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Da haka Allah mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata, cikakke ne ta dukkan fuskar cika, mai kyauta ne Babu yankewa, babu rowa. Yaqbidu wa yabsutu, yunfiqu ana al-laili wa ana an-nahari, subhanahu wa ta'ala. Bai kuma haifa ba, bai haife shi ba. Jingina haihuwa ga Allah tawaya ce fi haqqihi ta'ala, domin yana nuna buƙatuwa, shi kuma Allah baya buƙatuwa ga kowa. Dan duk uba yana buƙatar ɗansa, yana sa ran zai taimake shi, yana sa ran zai agaza masa. To kaga wannan buƙata ce. Yana kallonsa ya yi farin ciki, ya ga abin da ya fita daga jikinsa, yana sa ran duk wahalar da ya yi a rayuwa in ya mutu ya samu magaji. Kaga wannan duk gazawa ce. To shi Allah duk bai da wannan ta kowace fuska, ba zai mutu ba ballantana a gaje shi, subhanahu wata'ala. Ai alhayyu ne alqayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi zai gaji kowa, amma shi ba za a gaje shi ba. Baya buƙata zuwa ga wanda zai taimake shi, baya buƙata zuwa ga wanda zai gaje shi, baya buƙata zuwa ga wanda zai agaza masa. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.